To Alhaji, barka da shigowa.
Barka ka da ina.
To Alhaji, a matsayinka na wanda ke cikin talakawa kuma ke jin koken talakawa a koda yaushe, kuma ɗan asalin jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ta gabatar da zaɓen fidda gwani wanda aka yi a cikin wannan jiha tamu, musamman jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. Amma ana ganin kamar an baya da ƙura. Me za ka ce game da wannan, Alhaji?
To, a koda wani lokaci shi irin wannan tafiya ta siyasa da kuma yadda su shugabannin 'yan takara da mutanen gwamnati da suka ɗau siyasa, a yadda kuma ake yinta ta canza. Domin abin da ya sa an zo an ƙaddamar da 'yan takarkaru tun daga gwamna, shugaban ƙasa, sanata, ɗan majalisar, duka an ƙaddamar da su. To amma dukkansu, kamar gwamna an ce bai da abokin takara. Kuma wasu wurare inda aka kaddamar aka tabbatar da 'yan majalisa ko sanatoci da sauransu, wasu suna da abokan takara, amma an zo an tauye abokan takarai, an hana su, an sa waɗanda ake so. To kaga inda haka ne, ita demokuraɗiyya ba haka ta gada ba, ba haka aka ce a yi ba, ba kuma tsari ba ne ba na al'umma game da siyasar Najeriya. An karya demokuraɗiyya, an karya 'yancin al'umma, an karya dukkan mutanen da suke son su yi siyasa. A gaskiya an karya wannan abubuwan. Saboda haka ni ina ganin wallahi ya kamata gwamnatoci, tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa 'yan majalisa zuwa dukkan wanda yake da kujeru, suke da kujeru, ya kamata su duba abubuwan da aka yi. Tsakani ga Allah an yi kuskure, kuma an danna haƙƙin wasu, kuma an yi ma wasu ba daidai ba. Don mu kiran mu ga gwamnati suke da madahan iko, to ya kamata su riƙa duba abin da za su yi na al'umma, domin wani abin sai an yi shi sai a koma a ga bai yi daidai ba, ba a yi ma kuma mutane daidai ba, ba a yi ma 'yan takara daidai ba, ba a yi ma masoya 'yan takara daidai ba, ba a yi ma al'ummar ƙasa daidai ba. To wani abin shine abin dubawa ga su masu mulkin nan waɗanda ke riƙe da madahan iko. Wannan shine za su duba ƙwarai da gaske.
To Alhaji, mu ɗauki akwai 'yan takarkari da yawa wanda suke da manafan iko. Da muka duba nan Katsina, kamar akwai Honorable Sale Aliyu Ɗanlami, wanda yana saman kujerar mulkin shi aka gabatar da zaɓe aka ce ba shi ne zai ƙara wakilta jihar Katsina ba. Akwai yankin Daura wanda ɗan gidan Buhari ya samu tikiti. Akwai yankin Ɓaure wanda shi ma nan ɗan gidan mai martaba Sarkin Daura Ɗaha ya samu ainihin wannan dama ta wakiltar yankin Zango da Sandamu. Sai kuma yankin Funtuwa Ɗandume wanda barista ya aka ansa daga hannun shi aka ba ya Unuwa. To amma har yanzu su suna nan a cikin jam'iyyar, ba su nuna sun fita ba. Shin me kake ganin makomarsu? A za su kawo ma jam'iyya ƙalubale ko a'a zaman su a cikin jam'iyyar wannan lafiya lau, an kira su an yi wani sasanci da ake ganin cewa lallai haƙazar cimma zuwa zaɓe na gaba?
To a ku da 'yan jarida ne, a yadda muke hidin gaskiya, yadda muke kwatanta mu 'yan siyasa gaskiya, yadda muke nuna masu su yi adalci ga matsayin da Allah ya ba su, to ya kamata su riƙa yin adalcin, domin rashin yin adalcin to shi ke kawo matsaloli iri-iri. Domin su matsalolin nan da ke faruwa, na farko da yanzu ka kamar shi Sani Ɗanlami, kamar ɗan gidan, kamar wannan da ɗan gidan Lawai Daura da ɗan gidan Buhari. Kaga tsakanin Buhari da Lawai Daura uban gida da bara ne. Haka kuma 'ya'yansu suna tare, amma wannan matsala ta siyasa ta zo ta haɗa su. Wannan duka zan yi fassara. Kana in ka dawo na Mai Aduwa da abin ga su ma, kaga wannan matsalar akwai ta ta 'yan takarkarin. Idan ka dawo Katsina, ita ma kujerai.
Ɗan majalisa ita ma ta Sani Aliyu Ɗanlami, ita ma akwai matsala. Idan ka koma Ɗandume da abin ga ita Funtuwa, ita ma wannan matsalar ta 'yan takara akwai. Kuma mutanen nan ina son ku sani, kuma al'umma su sani, ita ma gwamnati ta sani, domin wallahi yanzu yadda nake tausan gwamnati, ina tausaya mata ƙwarai da gaske, domin a matsayina ni na masanin siyasa, na ɗan siyasa, kuma siyasan nan mun daɗe muna yin ta, kuma mun san siyasar ɓoye, mun san ta hili, mun san ta baki, kuma mun san ta ido, mun san ta ƙafa. Saboda haka akwai matsala. Matsalar kawai da ke akwai ba magana faɗa ba ne, ko rigima, ko zagi, ko ma wata magana, ba nan take ba. Shi akwai yaƙin sunkuru na siyasa wanda shi ne yanzu in ba Allah ya sauke ba shi ne za a yi. Yanzu kamar shi Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya ɗauko aiki na alheri, ni ba zan fasa hidi ba, domin abin da ya ne nake hidi, ba abin da bai ba. Haka kuma ko gwamna na tashi magana shi, zan hida abin da ya yi, in mashi adalci, in hida abin da ya na alheri ya ma al'umma. Haka kuma in yi abin da ba daidai ba, shi ma za a hidi. Hidin nan ba raini ba ne, hidin nan ba muzantawa ba ne, ba wani wulakanci ba ne. A'a, hidin nan ya tashi ya gyara abin da ya yi ba daidai ba, ko ya gyara abin da ya bata. Shi ne mutane da yawa suna fassara maganganunmu, mutane da yawa suna fassara abin da muke hidi. Mu kuma shawara muke ba da ko da na lokaci, ba muna harzuka mutane ba, ba muna cewa mutane kaza ba. A'a, duk wanda ya ji mun hidi abu, ita ce siyasa ta ɓoye. Duk wanda ya ji mun hidi abu zai iya yadda da cewa i an yi, ko kuma wani ya ce a'a ba a yi ba, domin kila bai san me muke nihi ba, bai san me muke so a yi ba game da gwamnati na taimaka mata da maganganu da shawarwari. Amma yanzu kamar su wayannan, kamar Sani Aliyu Ɗanlami, mutumin da ya taso yana aiki, aiki na gari, wallahi tallahi babu wani ɗan majalisa a nan jihar Katsina ko wani sanata a nan jihar Katsina wanda ya yi aikin Sani Aliyu Ɗanlami, babu shi. Idan mutum na so ya same ni ofis ina in ɗauko mai littafin da duk 'yan siyasan nan aikace-aikacen da suka yi, wa'inda na lissafa, hatta gwamna aikin duk da ya yi, ko da gwata ce, ina da list ɗin shi, an kawo mana yana nan, balle ayyuka, manyan ayyuka. Duk abin da ake so a ji game da gwamnati, wallahi ina da shi. Saboda haka in ka ga mun hito a cikin irin haka muna hidi, muna ba gwamnati shawara ne da kuma waɗanda ke tare da gwamnati. Idan gwamnati bata ji ba, su su ji, su ba gwamnati shawara ga abin da za su yi ma al'umma, ga halin da al'umma suke ciki, ga abin da al'umma ke buƙata, ga abin da al'umma ke so a yi masu, ga kuma koken al'umma ta hanyar mu mu hidi ma gwamnati. Saboda haka su wayannan mutane yanzu da aka yi ma wannan, akwai ƙalubale babba, domin wanda duk kai ma wannan ka cuta ma, ya ƙi nuna ma ya cutu, ya ƙyale ka kuma ya ƙi hita siyasai. Yau da a ce waɗannan mutanen kaf ɗinsu da muka lissafa, tun daga Sani Aliyu Ɗanlami zuwa ɗan gidan Zangon Sani Zangon Daura, zuwa wane ne zuwa wane ne, waɗanda aka ce ba za su koma ba, an anshe kujera daga hannunsu, ma'ana takara, domin aka anshe takara daga hannunka, an anshe kujera ka yi, ba ka da abin da za ka yi. To idan da a ce ma sun ce sun koma wata jam'iyya cikin jam'iyyun nan, to wannan sai a ce to sun tashi daga jam'iyyar da suke sun koma wata jam'iyya. To amma babbar barazana ce ga demokuraɗiyya, babbar barazana ce ga zaɓe, babbar barazana ce ga neman wani mukami. Wallahi waɗannan mutanen suna cikin wannan jam'iyya, za su iya illar da ba za a yi mamaki wallahi in lokacin zaɓe. To ni nake gaya maka wannan domin na sani, kuma wannan abin faruwa zai sai ya faru.
Alhaji, amma shi mai girma gwamna ya fito ya ce wannan zaɓe da aka yi na 'yan takarkarin nan, kashi 90 cikin 100 ba sa hannun shi, kashi 10 ne kawai kenan kila zai iya cewa ai kaza. Me za ka ce game da wannan?
To me yasa ya yadda da zaɓen idan har ba hannun shi bai yadda ba? Malam, kai ɗan jarida ne, babu inda za a yi maka wayo Mu ma ire-iren mu 'yan siyasa, ba inda za a yi mu wayo, ba kuma inda za a yi matalaka wayo, ba inda za a yi matalaka wayo, ba kuma inda za a yi ma ma'aikacin gwamnati wanda ya san lalata, ya iya lalata, a ce a yi mashi wayo ko a yi mashi lalata. Ni abin da nake ba gwamnati shawara, wannan abu an yi, wayannan mutane da aka yi maɓanna, domin ɓanna ce. Wallahi mai girma gwamna, idan masoyanka da waɗanda ka ba amana su shirya maka abu na gaskiya, ma'ana game da al'umma, to idan ba su gaya ma ba, ni na gaya maka. Kuma soyayya ta cewa kai shugabanmu ne a nan jihar Katsina, kuma mun ga wani ɓangare kana aiki na alheri, to bai kamata ba mu shiru mu ƙyale da ire-iren waɗanda ba za mu gaya ma ba ne, to ba za mu gaya musu ba. Amma mu mun zaɓe ka, ni na zaɓe ka, na kuma sa talakawa sun zaɓe ka, na kuma sa ma'aikata sun zaɓe ka, ba wanda ban sa ya zaɓe ka ba. Saboda in an bi gidajen rediyo da jaridu da talabijin, za ka a ɗauko record a kallo irin farfaganda wadda ne ta a zaɓe ka. Kuma ga ni ga ka tsohuwar Government House, mun haɗu sau biyu, sau uku, mun yi, mun ba da goyon baya a kanka. Ina jin ƙila ka sani. Babu kuma wani gwamna tun daga Umaru ko Shema da Bello Aminu Masari, wallahi ban halarci abubuwansu ba sai kai. Kuma dukkan suna yi farfaganda a zaɓe su, kuma an cimma haƙa. Saboda haka mu muna gaya maka wannan abin da zuciya ɗaya kuma don ka gyara. Amma ba ta yiwuwa, mai girma gwamna, ka ce kai ba ka san cewa wai wannan abin kishi 99 wai baka san da ba, ba gaskiya ba ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai dai wa'anda aka saba mawa, kuka saba mawa, ina so ni ina baka shawara ka kirawo su. Duk yadda za ka kirawo su waɗannan mutanen, ka san me za ka yi da su wanda za ka kwantar musu da hankali, wanda za ka huce hushinsu, wanda kuma za su yadda su bi ka tahiyya, su mai da abin ga Allah, su tabbatar da kaddara ce. Tuni na baka wannan shawara. Amma waɗannan mutanen duk da aka saba mawa, wallahi babbar barazana ce ga zaɓen 27. Waɗannan mutanen in dai suna cikin wannan jam'iyyar, ko suna ciki ko ba su ciki. Abin da yasa na ce haka, yanzu kamar mu nan Katsina, Sani Aliyu Ɗanlami kowa ya san ɗan siyasa ne. Tun yana banga siyasa har ya kai ya koma yaron siyasa, har ya kai ya koma ɗan siyasa, har ya kai yanzu ya koma uban gidan siyasa. Tun yana ɗan banga siyasa yana da yaran shi waɗanda suke banga tare, har ta kai ya babbanga ya koma yaron siyasa, yana da yaran da suke tafiya tare a yarintar siyasa. Har ta kai ya koma ɗan siyasa, yana da mutane 'yan siyasa waɗanda yake tafiya da su. Har ta kai yanzu ya koma ubangidan siyasa, yana da mutanen da yake tafiya da su. Wannan kishi hudun da na baka, tun daga banga zuwa yaron siyasa zuwa ɗan siyasa zuwa ubangidan siyasa, akwai yaran shi daban-daban daban waɗanda ya gina cikin duk lokacin da yake matakin da yake. Yau sai aka wayi gari kuma da ya zama ubangidan siyasa, yana kyautata ma 'yan siyasa, yana kyautata ma yaran siyasa, yana kyautata ma duk wani wanda ka sani yana siyasa. To sai aka zo aka wayi gari yau sai aka ce a kujeran nan an ƙwace, ba wani wanda zai kawo wata magana, wani ruwa-ruwa babu, an ƙwace. To sai aka ce an ƙwace, to me zai yi? Kamar kai ne a ce an ƙwace matsayinka. Ina so ka sani, wallahi duk wanda ya ce za ka ji daɗi, ƙarya yake. Ko da haƙuri za a zo a baka, wallahi ta ciki na ciki, sai dai ka yi haƙuri, domin Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah ya ɗau haƙuri, ya ɗau juriya, ya toshe kafa. To wannan idan mutum ya ɗau wannan, ya amfani da wannan magana ta Allah, ya ɗauki wannan, to Allah sai ya mashi sakamako na alheri. Kuma mu duk mai aiki na alheri, ba sai Sani Aliyu Ɗanlami ba, duk mai aiki na alheri a siyasa, a mukami, wallahi mu ne mashi addu'a, kuma muna son shi. Ko da bai san mu, mu muna son shi, domin yana son talakawa, yana kyautata ma talaka, yana aikata abin da ko da bayan shi za a ce abin ya yi amfani, a yi mashi addu'a kuma. To saboda haka ni ƙalubalen da ke akwai, gwamna, mai girma gwamna, ka yi ƙoƙari ka nemi mutanen nan, ka zanna da su, kuma nema wanda daga kai sai Allah sai su. Kar ka sa wani munahiki ko wani ɗan kaza ko wani babu, ka zanna da su daga kai sai su. Ni shawara nake baka, domin na hangi mi zai zo game da zaɓe, na hangi mi zai zo game da saɓawa da aka yi ma wa'annan mutanen, na hangi mi zai faru. Amma Ina ba da shawara wannan ƙwarai da gaske game da mai girma gwamna ya yi wannan ƙoƙarin ya san me yake ciki.
To Alhaji, duk da mai girma gwamna ya ce ba sa hannun shi kusan kashi 90 cikin abubuwan da suka faru, kwatsam sai muka ji ɗan takarar Mani Bindawa Ahmad Sale Junior, wanda ya zo zai je zaɓen primary election, aka kama shi. Ya tambayi jami'an tsaro, suka ce gwamnan Katsina ya sa aka kama shi, wanda ya fito ya sanar da a kafafen sada zumunta da kuma midiyoyi daban-daban cewa gwamnan Katsina shi ne ya sa aka kama shi. Mai nema, me za ka ce game da wannan dabarwa take faruwa a dan yankin Mani da Bindawa?
To ai duk irin wannan abin wasu abubuwa ne daban. Yanzu kaga shi ya hito karare ya ce mai girma gwamna ya sa aka kama shi. Ya hito ya hidi, duniya ta gani. To yanzu kamar yanzu wannan sai aka ce dan takara ne, kuma kila mutanen shi na son shi, kila local government din shi na son shi, sai aka ce yau an zo an wayi gari an kama shi, kuma waɗanda suka kama shi suka ce mai girma gwamna ya ce a kama shi. Yanzu wannan demokuraɗiyya ne? Ci gaban demokuraɗiyya ne? Kaga duk wannan abin yana daga cikin kuskuren da nake magana. To wannan abin akwai illa ƙwarai da gaske. Mai girma gwamna, wannan dai maganganu da nake ba da shawarwari da nake naka ne. Duk wanda ka ji na ambata nan, dalilin kana ambatai. Duk wanda ka ji na ce an saba ma, dalilin an saba mai na ce an saba mai, domin kai ya kamata ka gyara abin da aka bata. Ko da ka ce ba kuma muƙaddara ba da sanin ka ba, kishi 99 ba da sanin ka ba, to ya kamata ka dawo ka gyara kishi 99 nan ya koma 100. Ka kirawo mutanen duk da aka saba ma, wanda aka cuta mawa wajen tsarewa, ka kirawo shi ka roƙe shi gafara. Wanda aka cuta ma wajen ansa kujera, ka kirawo shi ka zanna da shi, ka san menene za ku yi da shi, domin ka kwantar musu da hankali, kai ma hankalinka ya kwanta. Mu ma mabiyan al'umma, masu zaɓen al'umma, mu ma hankalinmu ya kwanta. Wannan ina wannan kiran ƙwarai da gaske.
To Alhaji, amma kamar ana ganin cewa da mai girma gwamna da shi shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ba su da hamayya a kujerarsu, sai yasa ma ba su samu abokan takara ba wajen primary election ko kuma consensus, wanda ake ganin kawai su kamar aikin da suke duka gabaki ɗaya daidai da ra'ayin al'umma ne. Me za ka ce game da wannan?
Ta al'umma yan APC ne ko al'umma da ake magana, ai magana zaɓe ne na APC, ma'ana na neman kujeru, na neman takara ta a zaɓa. Shi kuma neman magana hamayya ai tana ta 27 wa zaɓe na gaba ɗaya, to nan hamayya take. Su kuma wayan nan duk abin da za su yi, ai 'yan jam'iyyar su suke ma, ba wata ɗan 'yan wata jam'iyya ba. Jam'iyyar su ta APC su suke ma. Idan ma kama karya aka yi, ko wani danniya, ko wani murɗiya, ko wani abu wanda ba daidai ba, ko keta, ai ba duka al'umma ba, 'yan wata jam'iyya aka yi ma ba, 'yan jam'iyyar APC aka yi ma. Su kuma 'yan jam'iyyar APC, shi yasa nake gaya maka, lalatar da aka yi masu suna shan alwashi su Allah ya kai mu 27. Yanzu kana cikin gidan mutum sai ka saba mai, ka cuta mai, to lokacin da zai cuta ma kai ma baka sani ba, kuma cutar ta tasiri, domin mi zai kalli kai baka san shi tunda haka cuta. Yanzu duk wanda aka anshe ma kujera, abin da zai hanga gwamnati ba ta san shi. Wannan shine kuma haka ne. To amma tunda an riga an yi, ni na ba da shawara gwamnati ta kirawo mutanen nan, ta zauna da su, ta san me za ta yi da su, ta lallashe su, duk abin da ya kamata ta yi musu na hankalinsu ya kwanta, su zama 'yan jam'iyya kuma suna bin jam'iyya, kuma in zaɓe ya zo su bi zaɓe, su yi zaɓe, kuma su sa a yi zaɓe. To wannan haka ya kamata a shawarata.
To Alhaji, kwanakin baya ka yi magana akan waɗanda aka riƙe ma albashi 'yan masu matsalar screening ɗin nan. An samu labarin cewa an tantance har an fito da list ɗin mutanen da ya kamata a biya kusan kwanaki kusan sati 2 kenan ko 3, amma har yanzu mai girma gwamna bai sa hannu akan a biya su wannan kuɗaɗen nasu ba. Mutane sun shiga gadari kamar yadda ka sani, suna ta kawo ma ƙorafe-ƙorafe da kuma kira ƙara magana da mai girma gwamna. Shi kuma me zaka ce game da wannan, tunda mutum kusan 4,000 ne?
To a ba ni iya iyakance ma ma'aikacin da ya zo nan saboda irin wannan abubuwa da muke, amma ni ina magana ne da yawun waɗanda aka riƙe ma kuɗi ba a biya su ba, wanda kuma gaskiyan magana, mai girma gwamna, a ko ka ga maganan nan da nake, ko wani masoyinka ya gani, ko wani mai baka shawara, ko wani kwamishinan ka komawa, ni ina baka shawara, ko ba kai dan komi ba, to ka yi dan Allah ka biya mutanen nan kuɗinsu, domin haƙƙi ne, ko da ba lokacinka ba ne, to yanzu haƙƙi ne wanda ya rataya kankawa.
Ya zama wajibi ka yi wannan abin a kanka, ka sauke wannan nauyin da, domin kuɗin nan dai nasu ne, dukiyar ƙasar nan tasu ce, kuma aiki suka yi. Lokacin da za a biya su yayi, wanda wani bai da gida, wani bai abubuwa da dama ga sunan waɗanda ma'aikata sun shiga cikin wani hali, wanda kuma ga tabbas an samu. To tunda an ce screening ake, wanda aka tabbatar da an tabbatar da shi, to a fara sallama ta kamin a koma baya a ga suwaye aka ƙetata, suwaye aka sauke dan wani abu, suwaye aka soke dan wani abu. Ba laifi ba ne gwamnati screening, tunda wasu ɗin kamar yadda ake magana sun mutu, wasu kuma ma'aikatan bogi ne. Amma mi wani abu na sa ana cuta ma wasu waɗanda ma'aikatan ne na zahiri, amma sai a ɗauke su ma'aikatan bogi, wanda ba daidai ba ne. Wallahi wannan haƙƙin na ma'aikata kaɗai wallahi ya ishi gwamnati aiki. Idan gwamna baka sani baka sani, wannan haƙƙin na ma'aikata ka yi gaugawa biyan su, ka sallame su, domin ba wai suna yi ba ne bara suke ga gwamnati ko maula ko wani abu, haƙƙinsu ne, ya kamata a biya su. Sun sha wahala shekara da shekaru, a biya su kuɗinsu. Wa'anda ke bisa aiki an gane tabbacin aiki ake, a ci gaba da biyan su. Wa'anda suka sauka an sun gama aiki, sun gama yi ma gwamnati wahala, sun mata bauta, ya kamata a ba su haƙƙinsu, a biya su haƙƙinsu. Bai kamata a riƙe musu haƙƙi ba. Suna cikin wahala, suna cikin yunwa da ƙishirwa da rashin gida da rashin biyan kuɗin haya da rashin kuɗin kai yara makaranta. Gwamna, haka kuka yi rayuwarku, haka kuma mabiyanka suka yi rayuwarsu. Ya kamata ka duba, ka ji tsoron Allah, ka dubi Allah, ka biya mutanen nan kuɗinsu, tunda an gama abin da za a yi. Wa'yanda aka gama an kai ma, ni ina roƙonka ka dubi Allah, don girman Allah ka sa hannu a kan takardar da za a biya mutanen nan, a biya su. Wani in aka biya shi, in ya ce Allah saka ma da alheri, wannan alherin zai bi ka. Wani addu'a da za ka sha ba kaɗan bace ba ta alheri, ita ma makangi ce, makari ce, ginshiki ne a wurinka. Saboda haka ya kamata ina kira ga waɗanda kuma abin ya shafa banda mai girma gwamna, ku ji tsoron Allah, ku duba halin da ma'aikata suke ciki. Ku ji tsoron Allah, ku duba halin da waɗanda ke za a ba kuɗaɗen nan, halin da suke ciki. Wasu ba su da abinci, wasu ba su da gida, wasu ba su da kuɗin gidan haya, wasu ba kuɗin da za su kai yaransu makaranta, wasu ba kuɗin da za su yi ma iyalinsu sutura da sauransu. Amma in aka biya shi, gwamnati ta biya su, za su ji daɗi. Wannan faranta ran da za ka yi masu, gwamna, baka san Allah kaɗai abin da zai baka ba. To ni ina kira ga gwamnati, ina kuma ba gwamnati shawara, domin ni mai girma gwamna duk abin da zan gaya ma ba ƙiyayya za ta sa in gaya ma ba. To ina kiran ka da ka biya su kuɗin su, ka biya su, tunda abin nan na gaban ka, to ka biya su.
Alhaji, a taƙaice, daga ƙarshe dai, a ɗan taƙaice, me zaka ce? Akwai wani abin da ba mu tambaya ba da kake so kai magana a gan shi a daga cikin minti 1?
Ni abin da nake so in magana a kan shi, na farko, siyasar mu ta Katsina ta canza launi. Siyasar mu ta Katsina ta canza daga siyasa ta koma siyasa. Saboda haka ni abin da nake ba gwamnati shawara da kuma su 'yan siyasa dukkansu, su tsaya su dubi abin da siyasar Katsina take ciki, domin siyasar Katsina ta shiga wani hali. Abin da muke fata, Allah ceto ta, ya ceto 'yan siyasar Katsina, ya kuma ceto waɗanda ke faɗa a ji a cikin siyasar Katsina. Idan kawai aka ce wannan abin an bashi ya tafi haka, to Allah ya sawaƙa. Bakin abin da zan hidi kenan.
To Alhaji, mun gode ƙwarai.
Madalla, madalla.
Rigar 'yanci.
Rigar